Da a ce ku ke mallakar taskokin sammai da ƙasa, izan a lokacin la'amsakatum, da kun riƙe, khashiyatal infaqi, da sai kun ji tsoron wannan ciyarwan dan kada abin ya ƙare. Allah yana gaya muku da a ce arziki hannun mutane ne, a ba su dama su ciyar, Allah ce da rowa ta hana su su ciyar ɗin.
Gaskiya ne.
Domin a yanzu za ka gane wannan, duk wani abu da ya biyo ta hannun ɗan adam ya zama sai ya biyo ta hannun ɗan adam sannan ya iso wurinka, to za ka tada ya maka ƙwamro kafin ya zo wurinka. Amma duk abin da Allah ke baka shi gaba da gaba, yanzu mu ɗauka iska na lumfashi da Allah yake baka, oxygen wannan da kake shaƙa, Allah sai yake baka shi hannu da hannu.
Ƙwarai ko.
Zafin rana sai Allah yake sako ma shi gaba da gaba. Ruwan sama da ake yi sai Allah ya zubo ma shi kawai, iyaka da ka je ka share gona kawai sai Allah ya zubo da ruwa.
Ƙwarai ko.
To amma yanzu da ya zama shi taki sai ya biyo hannu hannu fa. Taki wannan da ake sawa wanda ake barbada da ya zama hannu hannu yake biyowa, ya ka gani?
Ƙwarai.
Rijiyar man fetur da ya zama ta biyo hannun jama'a, ya kaga kafin ta iso wurinka?
Ƙwarai ko.
Abu ne haƙƙinka ne za a baka, amma kuma dole sai ka haɗa da fadanci da ƙoƙari da kuma godiya in an yi maka. To amma duk wani abu da Allah yake so ya baka shi hannu da hannu, sai ya gaya maka to da a ce taskokin waɗannan abubuwan da ake baka su hannu da hannun, da a ce suna biyowa ta hannun wani, da wannan mutumin sai ya riƙe.
Gaskiya ne.
Yanzu ka duba jariri, saboda an san shi bai iya magana ya ce a bashi haƙƙin shi, Allah sai ya dasa abincin shi a jikin mahaifiyar shi, ya ɗauko nono ya dasa ma uwai wanda nan ne zai tsotsa.
Ƙwarai ko.
Sai Allah ya sanya da abinci da ruwa da sinadarin gina jikin duk suna nan a jikin nonon uwa. Sannan kuma sai Allah ya ɗauko ƙauna ya liƙa tsakanin jaririn da uwa, ya sa ƙauna.
Ƙwarai ko.
Diya da kaga wani kila an haihu wani jariri wani tundurus, to uwar shi na nan tana ƙaunar shi.
Ƙwarai ko.
Kai da ka gan shi ya baka haushi ɗin nan, uwa sai kaga ta kama abinta ta mulmule ta rungume tana ba shi nono yana sha. Allah ya cusa wannan ƙauna tsakanin uwa da ɗa saboda tausaya ma shi yaro ɗin, kuma aka ɗauki nonon aka dasa jikin uwa. To yau da a ce wannan nono sai ya biyo ta gwamnatin tarayya, ya biyo ta gwamnatin jiha, sai ya biyo ta local government, sai ciyaman ya sa hannu yaro a bashi nonon na ya sha, wallahi wasu jariran da sun mutu.
A ƙwarai ko.
To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, a ce ruwan saman nan wani ne zai sa hannu ruwa ya zubo, wallahi wani wuri da an shekara ba a yi ruwan ba.
A ƙwarai ko.
Yanzu na famfo da ya zama ta hannu hannu yake biyowa, ya ka gani unguwa nawa ke ba famfo, gari nawa ke ba a jama 5 din ya je ba. Rana da ya zama Allah gaba da gaba yake ba da ta, ko ina kaga an haska.
Ƙwarai ko.
To amma ya kaga wutar lantarki fa da ya zama yana biyowa ta hannun wasu. Wato arziki mafi tsada, abu mafi wuya shine iska. Allah kawai sai ya ba da shi kyauta, saboda shine in aka riƙe maka iska na awa ɗaya tak ka daɗe lahira.
Ƙwarai ko.
Ai ga lumfashi yanzu wannan da kake ja iska ka jawo ko? To yanzu shi wannan da ya zama agaji ne na gaugawa sai Allah ya ban mashi kyauta. Amma yanzu ana riƙe iskan nan a ce baka da ikon jawo iska, kafin awa ka mutu.
Gaskiya ne wannan.
To saboda tsada abun da muhimmancin shi sai Allah mai girma ɗaukaka ya mai da abun kyauta ne kawai. Shine ya ce maka qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbiya, da a ce ku mutane ku ke mallaka taskokin Ubangiji, a ce duk wani abu da zai zo wurin ɗan adam sai ya biyo ta hannun wani, idan la amsakatum, da riƙewa za ku yi, khashiyatal infaqi, da kun ji tsoron ciyar wannan dan kada talauci ya same ku. Domin wa kana al insanu qaturan, mutum mai ƙwabro ne, kuma zai ki badawa ne dan tsoron kada talauci ya zo ya same shi. Saurara ka ji abin da yake faruwa a irin ƙasashe kenan musamman na Afirka, saboda yawanci wato mulkin yana kewayawa ne, ya je gidan wannan talaka ya tsallake, wata rana ya faɗa gidan wannan. To saboda an yi sabo da talauci, kowa in abun ya zo wurin shi zai yi sauri ya ta handama, saboda irin wuyar da talauci ya ba zuri'arsu, gani yake kamar talaucin nan dawowa zai.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Dawowa zai.
Shi yasa zai ta handama ya ɓoye can, ya ƙara handama ya ɓoye can wurin, saboda ya rayu ne da tsoron talauci, saboda ya ga mutane da yawa a cikin family ɗinsu cikin talauci, kuma yana rayuwa cikin marasa shi. Kullum gani yake kowace rana talaucin nan na iya dawowa.
Ƙwarai ko.
Ya ga wani yayi mulki daga baya abu ya zo ya ƙare, saboda haka zai ci gaba da handama da babakere saboda sabo da tsiya.
Ya riga ya saba, gani yake komin daɗewa tana iya dawo mashi. Saboda haka zai kantami abin da in shekara 1000 zai yi wannan abin bai karewa. Kuma wani abun ma in ya kamfata zai je ya ɓoye shi inda ko ya mutu ba iya amsu wannan abun. Allah shi kare mu. Shine wa kanal insanu qaturan. Yace ya
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ce wala qad haqiqa ataina Musa, mun ba Annabi Musa tis'a ayatin bayyinatin, ayoyi guda tara bayyanannu. Allah ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila mana, iz ja'ahum, lokacin da Fir'auna, lokacin da shi wato Annabi Musa din da ya zo, faƙala lahu Fir'aunu, sai Fir'auna ya ce mashi, ya ce inni la azunnaka, lallai ina ganin ka, ina zaton ya Musa, ya kai Musa, mashuran, ina ganin kai wanda aka yi wa sihiri ne, saboda haka kana da taɓuwa. Ya zo mashi da ayoyi ne guda tara. Ayoyin nan guda tara su ne walaƙad khazna ala fir'auna bisinina. Ya zo masu da fari, shine da yayi wa'azi, yayi wa'azi, ba su yadda ba, sai Allah ya kama su da jarabta ta fari. Wannan farin ya zo ya wujijjiga su, suka roƙi Musa ya ɗauke masu wannan fari. Suka ce Musa, ka roƙa mana ubangijinka, ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. Suka ce ka roƙa mana Allah, da ya ɗauke wannan bala'i za mu yi imani. Idan Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗauke bala'in, kuma sai su ƙara kangarewa. Wa naqsin minas samarati, suka samu tauyewa 'ya'yan itatuwa. Nan ma suka roƙi Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗauki bala'in, suka sake kangarewa. Kaga nan ayoyi guda biyu ko wala qad kazana ala fir'auna bisinina wa naqsin minas samarati, kaga aya biyu. Sannan can akwai inda aka ce ya zo da farin hannu, sannan kuma ya zo da macijiya, sandar da ta zama macijiya. Nawa kenan?
Huɗu.
To sai fa arsalna alaihim tufana, uku, nawa? Biyar. Wal jarada Wal qummala Wadda fadi'a Waddama.
Shida. Bakwai. Takwas. Tara.
Su ne ayoyin guda tara. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila mana, iz ja'ahum, lokacin da shi Musa ya zo masu, Annabi Musa kenan. Fa qala lahu fir'aunu, sai Fir'auna ya ce mashi inni la adhunnuka ya Musa mashuran, Musa ina ganin kana da tabo hankali. To yaya?
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك.
Kyau.